Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 20. A hankali rayuwa take tafiya, mun kusa wata 3 tare da Justice. Yanzu mun saba sosai, yana ƙoƙari duk bayan sati 2 ya zo. Har yanzu kuma Musa bai daina zuwa ba. Wannan ya zame mishi wajibi, kullum zuwa yake yi. Daidai da rana ɗaya kuma ban taɓa fita gurin shi ba. Aliyu kuwa tun ranar da ya zo ɗin nan na shiga motar Justice bai ƙare min magana ba. Ni ma haka. Duk da na yi missing ɗin jin muryarsa. So da yawa na sha ƙoƙarin kiransa amma sai na kasa. Dan in na kira ban san me zan ce mishi ba. Yanzu haka ma ina zaune a ɗaki ina tunanin sa kiran shi ya shigo. Sai da na bari ya kusa katsewa sannan na ɗauka cikin tsantsar shagwaba na ce, "Daddy." Kawai na fashe da kukan shagwabar da na san dole hankalin shi ya tashi. Ai kuwa ya tashi, dan yana kwance bai san lokacin da ya miƙe zaune ba, yana lumshe ido. Yanda ta kira shi da daddy ɗin nan da yanda ta sa mishi kukan shagwaba, sai ya ji hankalin shi ya ƙara tashi. Bai san sanda ya ce, "Na yi missing ɗinki ba." Ɗayar da kukan na yi ina jin an ce kamar gaske na ce, "Na yi missing ɗinka sosai ni ma daddy. Kullum sai na duba ta ko ka kira amma sai na ji shiru. Laifi ne ma ne daddy?" Lumshe ido ya ce, "Kin manta laifin da kika yi min? Na ce miki kar ki shiga motar wannan amma kika shiga ko?" Ƙasa ƙasa da murya na yi. Ina jan bargo na rufe fuskata kamar yana kallo na. Na ce, "Daddy, ka yi haƙuri. Kaga fa an ban kula shi ba to wa zan aura tun da shi ya zo? Kaga sai na kuda da gani ko?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ni sai na aure ki, kin ga shi kenan ko?" Lumshe ido na na yi, ina jin wani iri a cikin zuciyata. Ban taɓa jin yanayin yanda na ji irin wannan yanayi na ƙaunarsa lokaci guda ba. Tun kafin Alhaji Musa ya mun horon bani kulawa, rabon da na ji irin wannan yanayin. Muryata na rawa ce, "Ba zan yi auren ka ba daddy." Haɗe rai ya ce, "Saboda ni ba mutum ba ne ba ko?" Murmushi na yi ƙasa-ƙasa da murya fiye da ta farko na ce, "Kunyarka nake ji sosai, ba zan yi auren ka ba daddy." Wani murmushi ya saki wanda ya bayyana haƙoransa ya ce, "Zan cire miki kunya. Zan zama malamin ki, ki zama ɗalibata. Zan koya miki yadda za ki kula da ni, ki daina jin kunyata." Ajiyar zuciya na sauke, na ce, "Sai da safe." Da sauri ya ce, "Me yasa?" Cikin rashin sani na ce, "Maganar da kake mun ce na ji ta wani iri shi yasa." Da sauri ya ce, "Me kike ji ɗalibata?" Kashe wayar ne da sauri. Mamakin kaina nake, wai ni ce nake irin wannan wayar da Aliyu baban su Nasirin. Na ce ƙirji na ne sai me yake shirin faruwa da ni ne ni Jidda? Musa yana zaune a falon Jidda. Yana kallon sa sai tunanin lokacin baya yake yi. Ya yi zurfi sosai a cikin tunanin aka kira shi sau kusan 10 bai sani ba. Humaira ce ta shigo tana yi tana cewa, "Ana ta kiran ka tun ɗazu, shagonka ya kama da wuta Musa, mun shiga uku mun lalace." Da sauri ya miƙe ko magana bai mata ba ya shiga mota. Ya fita da gudu sai kasuwa. Tun da ya shigo ma yake ganin wuta tana tashi sosai. Gaban shi sai faɗuwa yake, ba ma da ya hango Abba durƙushe, mutane sun riƙe sai kuka yake yi. Shi ma kukan yasa yana zama a wajen ba tare da ya karasa ba. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake kira. Shi ba mutum ba ne da yake ajiye kuɗi a banki. Duk kuɗinsa yana ofis ɗinsa da ke cikin shagonsa, kuma shi kaɗai ne gare shi. Ba yanda abokan kasuwancinsa ba su yi da shi ba na cewa ya buɗe wani, amma ya ƙi yadda, sai dai kawai ya faɗaɗa wanda yake ciki. Ba shi da ko naira 5 yanzu haka in banda motar da yake hawa, sai gidansa. Shi dama bai cika ɗaukar kuɗi ba in har abu yake buƙata, sai dai in ya zo kasuwa ya bayar a yi. Babban tashin hankalinsa ya ranci miliyan 5 a wajen wani ogansa wanda ke bashi kaya, ya ce zai mayar masa a ƙarshen wata. Ina zai samu kuɗin yanzu ya biya? Ya zai yi da rayuwarsa? Kuka ya ƙara fashewa da shi mai ciwo. Haƙƙin Jidda ne ya fara bin sa tun yanzu kenan. Shi a da duk wanda ya san sa ya san cewa mutum ne mai dauriya. Ko da mahaifinsa ya rasu da wayansa, amma tun daga lokacin da aka binne mahaifinsa bai sake kukar rashinsa ba.
Duk kuwa da ba wai baya jin zafin rasuwar ba ne, sai dan dauriya da taurin zuciyarsa. Amma tun daga lokacin da ya buɗe ido ya tuna ya saki Jidda, ba ranar da za ta zo ta wuce bai yi kuka ba. Shi kuka ma ya zama abokinsa. Zuwa yanzu ya san ba zai daina kuka ba sai ranar da Jidda ta dagare shi. Abba ne da ya miƙe ya hango Musa da sauri ya nufo gurinsa yana sake fashewa da kuka shi ma. Saboda wannan abin da ya samu Musa shi ma ya shafe sa sosai tunda a ƙarƙashinsa yake aiki. Mutane ne suka dinga ba Musa haƙuri da faɗa mishi cewa ya ji da ƙaddara. Shi da kawai yana jin su ne, ba wai don yana gane me suke faɗa ba. Da ƙyar aka samu wutar ta mutu, amma ba abin da aka tsira shi a plaza ɗin, komai ya ƙone. Musa bai koma gida ba sai bayan sallah asuba. Lokacin da ya shiga bacci ya samu Umaira tana yi kamar ba abin da yake damunta. Lumshe idon sai ya hawaye suna zubo mishi. Yanzu wannan ce mata ta gari? A ce mijinki ya tafi gurin neman sa, ya tafi gurin neman sa ya kama da wuta. Ai ko ƙoƙarin kiransa a waya, kiyaye ki ji me yake faruwa. Amma ga ta nan bacci take yi ma hankalinta kwance. Ajiyar zuciya ya sauke yana goge hawayensa ya shiga banɗaki ya wanka. Shiryawa ya fito ya shiga mota. So yake ya je garin su ya faɗa wa Tabawa halin da yake ciki, ta taimaka ta mishi addu'a tunda mahaifiyarsa ce ita. Wannan tunanin da ya yi sai da gabansa ya faɗi. Tun da ya auri Humaira bai taɓa zuwa gaida mahaifiyarsa ba. Saƙon da yake tura mata ma na kayan abinci da kuɗi ya daina. Hatta kiranta a waya baya yi sai dai in ta kira shi. Kifa kansa ya kan siyarin mota ya fashe da kuka. Wai shi kuwa me ya hau kansa yake aikata abubuwa marasa kan gado? Sai da ya sha kukansa ya kwai sannan ya tada motar. Ni kuwa tunda muka gama waya da Aliyu hankali na yake a tashe. Na ga da ban shiga cikin wani yanayi ba. Yanayi da in na shiga yake samun matuƙar shauƙin san mutum irin lokacin da na ji a yanzu. Amma abun mamaki a cikin yanayin nake. Wannan wanda irin so ne yake nema ya kama na Aliyu. Ina cikin juyin nan wayata ta shiga ringin, kallon sunan daɗin Sinasirin ya sa ni limshe ido. Ina tuno kyakkyawar fuskarsa. Shi ɗin namiji ne mai cikar zati da kwarjini. Kamar sa ga baki ɗaya ta Hajiya ce, don duk cikin yaran kawu shi kaɗai ne ya kamata Hajiya. Fari ne shi sosai irin farin asalin Fulani. Kasancewar fatar tasa tana samun kula sosai yasa take ɗaukar ido. Tun daga nesa in ka hango shi kamar ba fatar namiji ba. Yana da doguwar fuska mai ɗauke da manyan ido, siririn hanci. Da abin da ya fi ɗaukar hankali na a jikinsa a ƙaramin bakin shi ne, wanda yake shege kullum kamar yana sa mishi lipstick. Amma ba abin mamaki ba ne duba da yadda koyaushe yana magana yake wani irin yanayi da labbansa. Ringin wayata ne ya sake yi sa dawowa daga rogon tunanin da nake yi nashi. Janyo wayar ne na karata a kunne. A hankali ne sallama. Murmushi ya yi amsa ya ce ɗalibata. Ajiyar zuciya na sauke. Kana ta kira bana ɗakin ne shi yasa na fita. Murmushi ya sake yi mai faɗi ya ce so nake na ce miki gobe insha Allahu zan zo. Ina so mu yi magana mai muhimmanci, sai an jima. Bin wayar da kallo ne bayan ya kashe ina mamakin me kuma zai ce mun gobe. Ha kurin na ji gabana yana faɗuwa. Shi kuwa Aliyu bin wayar da kallo ya yi yana murmushi. Tun wayar da suka yi ɗazu ya fahimci ya jefa ta cikin wani yanayi mai wuya fasa ruwa. Shi kansa a zaunen nan da yake shi kaɗai ya san abin da yake ji game da tunanin Jidda. Murmushi ya sake yi mai faɗi yana tuna farkon ganinsa da ita. Lokacin watan su 3 da aure shi da mami. Har tana ɗauke da cikin Nasirin ma. Ya ɗauke ta sun zo Zaria wata rana da sassafe ya fito don zuwa nemo wa mami mangwaro da ta ce tana so tun asuba. Yana ta bulayen nema ne har ya iso kusa da makarantar da take zuwa a lokacin. Ya fakin yana amsa wayarsa da aka kira. Kawai ta jikin windonsa ya ga wata yarinya budurwa mai iya yi ta tsaya daidai windon tana shafa fauda. Da yake glass ɗin mai duhu ne ita ba ta ganin shi, shi ne yake ganin ta.
Sai da ta gama shafa bauda ta fito da lipstick ta shafa. Sai ta kawo bakinta akan window ɗin. Ta masa kiss tana murmushi. Bai san lokacin da ya zuge windon ba. Tana kallon fuskarsa ta kwasa a guje cikin makarantar. Tun daga lokacin ya kasa mantawa da ita. Kullum sai ya zo ya ga shigarta a makaranta. Wata ran ma haka zai tsaya har sai an tashi, a haka ya gano gidansu. Bai kai ga gabar kai kansa ba, aka kira shi asibitin da yake aiki. Dole ya koma. Lokacin da ya dawo kuma ya gane cewa ita ce wacce Musa yake so, kuma har an kai sadaki. Shi kadai san halin da ya shiga waɗannan shekarun da ta ɗauka a gidan Musa. Ba zai iya sake wannan haƙurin ba, don a wannan karan in har ya rasa ta bai san yadda zai yi ba. Mami da ta da shigowa amma ta lura ya shiga tunani mai zurfi, zagayawa ce ta zauna a gefe. Tana shafa lallausar su masa ta nannaɗe sai sheƙi take. Buɗe idon sai ya kalle ta yana murmushi ya ce, ban san kin shigo ba. Murmushi ta masa ta ce, ina za ka san na shigo, kana can kana tunani. Ajiyar zuciya sauke ce, gobe insha Allah zan je Zaria, maybe na yi one week ko kwana 5, ya dai danganta. Faɗaɗa murmushin ta ce sosai ta ce, masha Allah, wannan karan ka je na Allah ka daure ka faɗa mata abin da ke zuciyarka, kuma kar ka yi sanya, sai ka faɗa wa kawu, so nake kafin ka dawo ya zama manya sun shiga maganan nan sosai. Da sauri ya kalle ta ya ce, kin san me zan je na yi ne? Kallon shi ce sosai tana murmushi ta ce, Haidar kenan. Kana tunanin ban san kana son Jidda ba? Tun lokacin da muka taɓa zuwa Zaria, lokacin ba su daɗe da aure ba. Sun zo su ma na ga yadda kake ɗauke kai, kana ƙoƙarin kauce ma kallon inda take. Da yadda kake haɗere in ka ganta tana magana da Musa. Tun daga lokacin na fara zargin kana son ta. Ganin yadda yana kallon ta ya sa ta yi dariya ta ce, ba zan ce ma ban ji tsoro ba lokacin da mutuwar auren ta ya riske ni. Amma kuma ta wani ɓangaren kuma na yi murna cewa masoyina zai mallaki abin da ya jima yana bege. Ina kishin ka sosai Haidar, amma kuma ina ma san da zan iya sadaukar da komai don farin cikin ka. Shi yasa lokacin da kai waje da takwara da Nasirin ban taɓa daga ido na kalle ka ba. Fata na shine ka kasance mai mana adalci a tsakaninmu. Janyo ta ya jikinsa sosai ya rungume ta, wata kunyarta da santa yana sake shigarsa. Wata mace ce za ta iya abin da mami ta mishi? Washe gari da safe haka na tashi jikina a sanye. Lokacin da Umma ta tambaye ni ko ban da lafiya ne, ce mata ne baban su Nasirin ne ya ce zai zo yau. Ba abin da na tanadar masa sai ruwa da lemo, tunda magana zai zo ni na san ba lalle ya wani daɗe ba. Bai ce min ya zo ba sai bayan magariba. Tsaki ne lokacin da ya kira ni ya faɗa min. Na tashi daga falo na shiga. Hijab na ɗaura akan kayan jikina kawai na ɗan fesa turare. Wayata kawai na ɗauka na fito, hannuna riƙe da ƙaramin tire ɗin da na sa mishi lemo da ruwa sai cup. Motar da na hango na nufa dai ina da tabbacin shine a ciki. A daidai gefensa na tsaya na kwankwasa. Murmushi Aliyu yana kallon ta tunda ta fito, shi dai a duniya tafiyar da tana matuƙar burge shi sosai. Bai sake gilas ɗin motar ba sai buɗe mata ɗaya ƙofar yayi. Sai da na galla mushara sannan na zagaya na shiga na zauna, baki na ɗauke da sallama. Amsa min ya ce, rufe ƙofar kar sauro ya cika min mota, duk su cije wa mami ni. A rarrasa ne na ce ba zan rufe ƙofar ba ma. Kankance ido ya ce, ko kishi kike da mami din ne ɗaliba? Turo baki na ce, akan me zan yi kishi da matarka ne kuma? Murmushi ya ce, gwanda ki daina ma. Gwanda ki daina ma in kina yi, dan ita ba ruwanta, ba ta da wani kishi, kuma ba ta kishi, tana da kishi, amma ba ta yi da ke. Kallon sannan ina ɗan haɗe na ce, to dama me yasa za ta kishi da ni? Babu wani dalili. Murmushi ya sake ya ce, kika sani ko kina shirin zama abokiyar zamanta ne? Kallonsa ne sosai ina turo baki kawai na juya kaina. Dariya ya sosai ya ce, ina son kishin ki ɗalibata. Haɗa rai ne na ce, ni ka daina cewa ina da kishi, kuma ina kishi da kai. Ka daina ce min kuma ɗalibar ka don ba abin da ka koya min. Murmushi ya sake ya ce, karatun da zan koya miki mai zafi ne sosai, shi yasa nake daurewa So nake sai lokacin yayi. Juyar da kaina ne na ce, wani irin karatu ne mai zafi haka kuma? Numfashi ya sauke mai zafi ya ce, mun bar maganan nan. Dan Allah mu canza wata, bana son ta. Shiro kawai ne yana juya wayata, gabana yana faɗuwa. Zaman nan da muka yi ni da shi kaɗai sai nake jin wani iri bambara kwai a jikina. A jiya zuciya ya sauke ce, ba magana wasa ce ta kani ba Hauwa. Na zo miki da magana mai muhimmanci ne. Tun da kika fito nake daurewa na jira har ki gama idda, yanzu na ga cewa in na riƙe maganar ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Kallo na ya sake yi ganin yadda na sunkuyi da kaina ina wasa da wayar hannuna. Murmushi ya ce, tun kafin aurenki nake son ki Hauwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.